Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira,
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Antin S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment.
An tafi da amarya da komai nata na kayanta, autar su Yusuf ce dama, don haka aka yi mata kayan gata na gani na faɗi. Furnitures dama a can Yusuf ya siya da kujerun kayan kicin ne da akwatunan ta da tarkacen su gas da firji da injin wanki da sauransu, aka cika mota da su a kori kura. Ni dai ina gaban motar Saudat muna ta hirar mu gwamnan ban sha'awa. Kowa ya gan mu sai kai tunanin cikin mu ɗaya saboda ƙaunar da muke nuna wa junan mu. Kowace na nuna ta damu da ɗan uwanta. Hafsat kuwa tana can motar da aka ɗauki amarya. Da yake Kano da Jigawa ba wai nisa bane na ku zo mu gani. Dan mu ba awa 1.5 ba muka isa Dutse gidan amarya. Dama da wasu dangi a can da suka kafa mata kaya aka saka labulaye, don haka sai aikin ya zamo kaɗan. Cikin lokaci kankani aka kintsa gidan amarya aka gama. Wasu ranar suka koma, wasu kuma sai sun kwana da yake akwai ɗakuna a gida. Ni kuwa ni da Hafsat gidan Saudat muka wuce don mu kwana a can. Gidan Saudat babban gida ne mai kyau da shi har da mai gadin ta Buzu. Mijinta Yusuf yana nuna mata ƙauna, ya ringa nan nan da ni gashi da son hira. Da dare ya ɗauke ta suka fita shopping, suka bar mu ni da Hafsat wacce ta haɗa mu ni da Anwar a wayarta muka yi ta hira da shi. Na saki jiki na ban nuna masa rashin wayewa ba, sai ga mu mun fi awa 2 a waya. Dawowar su Saudat ce ta katse mu. Shigowar Saudat ya sa na kashe wayar. Ashe sun siya min waya ma, shine ta ka ta ce Yusuf ne ya ce a bani don ta gaya masa bani da waya. Da Saudat ta fita Hafsat ta ce kai amma fa ya hutar da ke, kin ga kuɗin ki da Anwar ya baki sai ki sayi kayan kwalliya da su, ko ba haka ba? Na ce ƙwarai ma kuwa. Ana Hafsat ta ce min amma fa in mun tafi gobe tare za mu wuce Abuja mu je ki ga inda muke sana'ar mu ko? Wallahi Abuja akwai daɗi, bare kin ga zaki ga Anwar a can, shi ma yana zuwa gidan da muke. Kar ki gaya wa Saudat fa amma dan za ta iya hana ki. To ni dai shiru ne ina tunanin wannan magana, gashi dai zuciyata na son zuwa dan na san zan nishaɗanta kam. To amma kuma tuno zantukan da Saudat ta yi min akan Hafsat sai suke da min. Tabbas in Saudat ta ji ba za ta bari mu tafi tare da Hafsat ba. Domin a goben ne ta ce Hafsat ta tsaya mu tafi tare idan ta kai ni gun ummanta a can Kano. To kuma sai na ji ina son na je Abuja, tabbas ba zan gaya wa Saudat ba. In ya so idan na je na gano sai na je gidan umman daga baya. Wata zuciyar ta ce min idan kuma Saudat ta yi waya ta tambaya ta ji ban je gidan nasu ba fa. Na gyara zama a zuci na ce sai in ce mata ai gidanmu na koma ɗauko kayan sawa ta kawai. Yes, to amma kuma Umaira kada ki manta har yanzu a zaman takaba kike, me yasa har ma kika aminta da wani kafin ki cika takabarki? Lalle akwai matsala babba fa. Zuciyarta ta ayyana mata. Ai fa take Humaira ta gintse baki ta hau faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata nutsuwa ce ta zo min tare da nadama na abubuwan da na aikata na rashin tunanin da ni tun a farko, don ganin ya kamata a ce na yi takaba mai tsafta, amma sai na biyewa ruɗin zuciya na fara kula namiji da fitar da na yi da yin kwalliya ba tare da bin ƙa'idar yadda addini da al'ada ta koyar ba. Istighfar na yi ta yi saboda na san na kwasarwa kaina zunubai. Har gari ya waye ban sake ba, jikina a sanye na tashi, sai da Saudat ta tambaye ni ma ko lafiya, na ce mata ƙalau. Ko hanyar ma da muka taho Hafsat ta ga canji a tare da ni sosai na yadda nake mata banza in ta yi magana, saboda ba na so in bi ta Abujan nan. Gashi na kasa gaya mata na fasa binta, kawai dai na ce mata ina so in je gida ne wata mantuwa ne. Hafsat ta ce to tare za mu tafi gidan naku kenan, sai mu wuce Abujan ta can Kano, don ni ma na mantuwa. Na mata shiru na kasa faɗa mata ba zan je ba dai. Ko da muka dara a Kano muka tara abin hawa har cikin unguwarmu ya kai mu, gabana yayi ta faɗuwa saboda za mu shiga gidanmu da Hafsat. Fata na Allah sa kawunnai na ba sa kusa saboda gudun tijarar kawu Bala da kawu Mamman ko Badamasi. Ilai ko muna shiga na ci karo da Badamasi ya zo gidan dan yana yawan kawo kafarsa. Da gidan da yake zaune a bayan gidanmu ne aka yi masa ginin. Muka kalli juna ni da shi kowa ya ɗauke kai, da yake ma a lokacin magariba ta akwai duhun dare da ya fara kawo kai. Hafsat na biye da ni muka shiga cikin gidan. Na buɗe ɗakin muka shiga, akan gado na zauna, ita ma sai ta zauna tana faɗin wash. Ita a dole wannan ta ɗauko gajiyar hanya. Duk kuma dan yi magana ne. Ban ce mata komai ba dai sai haɗa kai da gwiwa da na yi na shiga tunanin mafita. Sai jan Hafsat ne tana cewa gaskiya Humi ba lafiya ba.
Kin ƙi fitowa ne dai ki gaya min gaskiya. Me na ɓoye min? Gara ki fito ki gaya min in akwai matsala. In kin san ba za ki bi ni ba, sai in haƙura na tafi ni kaɗai. Na janye tagumin da na ce mata, gaskiya Hafsat, ba zan bi ki yanzu ba sai nan gaba. Tunda mun yi canjin lambar wayar mu, zan kira ki a duk lokacin da zan zo. Amma yanzu kan ba lokaci don akwai karatu da zan yi. Dan gidan ummansa Saudat ma zan koma. Hafsat ta hau gyaɗa kanta kana ta ce, na fahimta. Kawai dai ki fito ki ce min Saudat ta hana ki bi ni ne. Shine zaki min kwana-kwana. Shikenan, wannan ba wani abu ba ne. Ƙaruwar ki ce fa ba ta wani ba. Dan kin fito kin ce min Hafsat ba zan iya bin ki zuwa Abuja ba. Wannan ba komai ba ne a ciki. Na kalle ta ido cikin ido na ce mata, wallahi Hafsat, ba Saudat ce ta hana ni ba. Ki yarda da ni, kawai dai nazari na yi. Na ga babu cancanta a ce na bi ki mun tafi wani wuri na yi kwanaki kuma na yi nesa da gida. In yi kuma mu'amala da maza alhalin ban ƙarasa kwanakin da ya kamata in yi na takabata ta rasuwar mijina ba. Hafsat ta zaro ido ta ce, takaba? Takaba kike dama? Lalle da kin tafka kure. Na fahimce ki. To amma ai tun farko ke ce da laifi Humaira, da har kika ma fara zuwa gurin dinner. Bai kamata ma a ce kin ɗora ƙafarki a waje ba har sai kin kammala, in dai ba dole ce za ta fitar ki ba ko wata larura haka dai. Na hau gyaɗa mata kai ina faɗin, wannan haka yake, insha Allahu zan gyara tunda na gano da wuri. Hafsa ta miƙe tsaye tana min sallama, na kamo hannunta na ce, a ya za ki tafi yanzu kuma? Dan Allah ki tsaya ki kwana a nan mana. In ya so da safe sai ki wuce. Hafsat ta ce, gara na kwana a gidanmu, in ya so in ɗebi kayan da nake so na tafi da su da wuri, kawai dai sai na ji kin. Na sakar mata hannu ina faɗin, to sai mun yi waya, na gode. Abin mamaki sai Hafsat ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi ta dara a kan gadon tana faɗin, ga wannan ki ƙara saboda zaman da zaki yi kada ki shiga takura. Na ji daɗi sosai na mata godiya ta tafi. Da safe na ga tijara gurin Kawu Bala, domin zuwa yayi ƙofar ɗakina ya ƙwalla min kira a fusace. Na fito da sauri da waya hannuna. Ya kalle ni yana faɗin, gidan uban wa kika je kika kwanaki alhalin kin san kina zaman takaba? Na ce, ina kika je? Ina durƙushe gabansa, kaina a ƙasa na kasa furta komai. Ya kawo mari ne saurin kawar da fuskata ina mamakin sa. Sai ga wayata ta sabuto a cinyata ta faɗo ƙasa. Ya kalli wayar ya kalle ni yana gyaɗa kansa yana faɗin, eh lalle ga amsar nan na samu. Ki ce min kawai kin tafi karuwancin ki ne ashe, amma mu nan kin bar mu da taraddadin inda kika shiga. Na ɗauke wayata ina faɗin, wallahi kawu ba inda kake tunani ba ne. Biki fa na je, a gidan bikin aka raba wayar kenan. Na girgiza kai da sauri na ce, a'a siya na yi. Kawu Bala ya ce, lallai ashe ke mai kuɗi ce haka. Ai wannan babbar waya tawa bata kai wannan kuɗi ba. Kenan ke mai kuɗi ce bamu sani ba. To lallai sai kin shiga kin miƙo min duk wasu kuɗi da kike ɓoyewa. Tun da gashi wayanki ya isa yanka har kin fara tafiye-tafiye bamu isa ki faɗa mana ba. Saboda kin kawo wuyanki ya isa yanka, gashi har da baƙin 'yan iska kike zuwar mana gida. Na kama baki ina faɗin, wallahi wacce muka zo tare ba 'yar iska ba ce, da mutuncinta, kuma ni ba wani kuɗi nake da su ba. Kawu Bala ya daka min tsawa ya ce, rufe min baki kafin na ɓaɓɓalla ki ana. Kuma na ce maza ki shiga ki ɗebo min duk wasu kuɗi da kike ɓoyewa. Na kalli Kawu Bala da ɓacin rai, zuciyata ta harzuƙa, na ce masa, tabbas maganar kuɗi ina da kuɗi a cikin ɗakin sun fi 10,000, amma ba zan iya baka su ba. Idan na baka su, na ce ƙasa za mu ci ko in mutu, na faɗa a zuciye tare da miƙewa a tsaye ina shirin ko ta kwana. Kawu Bala sai da gaban sai faɗi ganin na ƙuna zan iya yin komai a wannan lokacin, domin kuwa ya ga canji a tattare da ni. Yana ƙoƙarin barin gurin har ya juya, na ɗaga murya na tsaye da shi cikin dakewar zuciya. Dakata kawu. Ya juyo yana kallo na, na ce da shi, ai ka sani hatta kuɗina da ka karɓa na hannunka wallahi sai ka fito min da su, dan ba yafe su zan yi ba. Yanda aka aura min Alhaji Yusuf a dole, to dole ne ni ma na ci tumulin takabarsa. Kawu Bala ya ce, in har kin tsaya kin yi takaba mai tsafta kenan, amma wallahi kin ji na rantse ki gama yawon ki karki nutsu waje guda ki yi takaba mai kyau da lada, wallahi ni ba ruwana, kuma kuɗi baki cancanci ki ci su ba har sai kin tsaya kin nutsu kin gama takaba. Yana gama faɗin hakan ya juya fice daga sashin nawa, ni kuma na durƙushe hagu na fara kuka, wato tun ba je ko ina ba kenan har sun fara zargina, to kuwa lalle zan ba su mamaki. A haka fa na yi zaman gidan nan a daddafe har na cika iddata na zaman takabar da nake, amma ban sha wahala na yunwa ba don akwai uwar kuɗi na a ƙuguna. Ban je kwaɗayi sashen kowa ba kamar yadda ba sa tunawa da ni ba. Ban yi gaggawar barin gidan su kawunnai na ba lokacin da na gama takabar nan. Ina gidan bana fita ko ina, koyaushe ina tare da wayata, ni ce yin game sai kallon films a ciki. Amma a ranar da na gama fa na taɓo wayar Hafsat na sanar mata don ta shirye ni. Hafsat da murnarta ta ce za ta tura wa Anwar namba ta saboda ya dame Ta dama yana son jina a waya. A daren kuwa sai ga kiran Anwar. Mun daɗe tare muna waya da shi har sai da na gaji. Amma fa na sha kalaman soyayya masu zaƙi da sace zuciya, domin da safe da tunaninsa na farka, haka na wuni da tunaninsu a raina. Tabbas Anwar fa ya sace zuciya. Na ji duk duniya hankalina ya karkata tafiya Abuja don gano shi, saboda yanda yake ta gaya min ya yi kewata, ya kamata in je mu gaisa. To dai ban yi gaggawar gaya masa zan je ɗin ba, na dai ce sai na duba. A kullum sai ya turo min kati na 500 wai in sayi data. To da yake ba ko ina nake zuwa ba, sai ya kasance ina shanye datar 500 ɗin don ina chat sosai. Baya ma TikTok da bana ɗaga masa ƙafa, yanda yake nishaɗantar da ni abin ba magana. A cikin satin sai ga Badamasi ya zo, da murna ta na tare shi, na kawo masa abinci gabansa, dama tsakar gida na shimfiɗa masa tabarma. Badamasi ya ci abincin ya sha ruwa da murmushi akan fuskarsa ya kalle ni ya ce, "Na ji daɗin ganin ki da walwala Humaira, ga alamun kwanciyar hankali na a tare da ke, ba kamar wancan zuwan da na zo na tarar ki ba. Tabbas yanzu kam na ji daɗi sosai." Na gyara zama na ce, "Ai Badamasi, rayuwa kam alhamdulillah, don kaga wayar ma da nake riƙewa." Ya karɓa yana jujjuya ta yana murmusawa. Badamasi ya miƙon wayar yana faɗin, "To wa ya baki kuɗin siyan wayar? Ko kawunki ya maido miki da kuɗin naki ne?" Na girgiza masa kai na ce, "Ina fa, na dai fara masa zancen kuɗin na, kuma wallahi ba zan taɓa bar masa ba sai ya biya ni su tunda suna da yawa." Badamasi ya gyaɗa kai ya ce, "Ai biyan da zai yi shine kwanciyar hankalinsa, don Allah sai ya tambaye shi inda ya cinye." Na ce da Badamasi, ai wallahi zai ga tijara in dai bai biya ba, ba zan ɗaga masa ƙafa ba, ko da zan ci duka a gunsa sai na kai shi gaba an ƙwato min haƙƙina. Badamasi ya ce, "Ba zan hana ki ba Humaira, saboda kawunan ki ba su da kirki kuma ba su da zumunci, ba sa miki riƙon Allah da Annabi, shi yasa ba sa burge ni. To amma ina so ki gaya min waye ne ya baki waya haka mai kyau da tsada, ko har an yi sabon kamu ne?" Na girgiza kai na ce, "A'a wallahi ba wani ne ya bani ba, akwai 'yar uwa ko in ce ƙawa da muka yi karatu tare lokacin muna yara, to ita ce da muka haɗu da ita na je gidanta shine mijinta ya sai min." Badamasi ya gamsu sai ya ce, "Na yarda da ke Humaira, Allah ya sanya alkhairi. Fata na dai ki lura sosai, dan Allah ki kame kanki, saboda na san halin mu mazan zamanin nan akwai mu da wayo ga yaudara, sai kun kula sosai." Na jinjina kai na ce, "Haka ne, na gode sosai. Ni yanzu ya maganar motar tawa? Ina so ta dawo hannuna dan zan koma gaban Umman Saudat ne, karatu zan yi." Gyara zama Badamasi yana murmushi ya ce, "Na ji daɗi sosai, hakan yana da kyau. Motar ki kuma dama da zancen ta na zo miki, na kai ta gareji za a canza miki fenti, sai tayar gaba da ta sami matsala saboda daɗewa da ta yi a ajiye ba a hau ba. Dama can ina tunanin sai an canza ta, to amma yanzu za ta kai kimanin sati 2 kafin a kammala komai. Na ba su kuɗin, kawai sai zuwa ɗauko ta zaki nan da kwana 5. Idan mun je na nuna ki a matsayin taki ce motar, za su baki ita ko bana nan." Na gyaɗa kai ina masa godiya, ce, "Yanzu dai maganar tuƙi a kin iya ko?" Na ce, "Na iya, amma ba komai ba, dan bana jin zan iya yin tuƙi mai nisa, tunda dai ka san ban daɗe da fara zuwa makarantar koyon tuƙin ba sai wannan abu ya faru." Badamasi ya murmushi ya ce, "To ai za ki iya komawa ki ƙara yin sati 2 kina ƙara koyowa, tabbas za ki ƙware a kwanakin tunda na ga kina da basira." Na ce, "To na gode, zan yi hakan." Kafin Badamasi ya tafi sai da ya bani kuɗi wai na riƙe hannuna, duk da zai yi sati kafin ya koma. Da ƙyar na karɓa saboda na ga ya yi min hidima akan motata, ya kashe kuɗi, shi yasa ya kamata a ce an tausaya masa. Amma Fafur ya ce sai na karɓa, shi fa yanzu yana samun kuɗi, Allah ya yi masa rufin asiri. Na karɓa ina godiya, don ni ma rufin asirin ne Allah ya min, don haka Allah ya tsara ne ta godiya. A satin nan tare muka yi ta yawon zuwa gareji da Badamasi muna zarya, sai ya mai da ni driving school, ya sai min form, ya biya kuɗin da ake biya na sati 2 don na fara, wato kuɗin registration. Yawan zuwan da Badamasi yake yi gidanmu mu fita tare sai ya zamo abin magana a gidanmu. Har yar min magana yake yi akan wai na zama 'yar kaina, bana jin kunyar fita in jera da namiji a cikin unguwa, na zama mara kunya. Bana kula kowa daga yayyena har kawunaina akan haka, sai da na toshe kunnuwana akan ƙorafin fita kullum da nake yi. Ban gaya kowa inda nake zuwa ba har Badamasi ya koma gun aikinsa Legas. Amma kafin ya koma sai da na karɓi motata, ban yarda na kawo ta ƙofar gidanmu ba, a can school ɗin nake barinta. Akwai gurin ajiyar mota bas, kawai zaka nuna mai lambar da aka liƙa wa motar, shikenan in ka zo ɗaukar motar ka baka da wata matsala. Sai da na kammala koyon motar kana suka bani Certificate da lambar jinjinawa saboda na ƙware sosai, tunda dama can na fara ɗorawa ne daga inda na tsaya. Ko da na kammala a ranar, ban yarda na tafi da mota ta gida ba saboda gudun matsala, tunda a gobe nake saka ran tafiya Abuja gidan su Hafsa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafin littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu, mun gode.